Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da mai gayya mai aiki, wato ciyaman na jihar Katsina, Alhaji Aminu na ɗan Auta, duba da mota guda da muka gani ta sauka a jihar Katsina ta Gurmaɗa, amma ba za mu ce komai ba, za mu so mu ji daga bakin shi. Ciyaman, muna ma barka da shigowa wannan shiri.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi. Ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya na cikin gida, musamman jihar Katsina da ɗaukacin al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina muku sallama irin na addinin musulunci.
To ciyaman, mun ganka da motar Gurmaɗa guda, ga su nan wurin, wasu ma ina ganin kamar ba su taɓa zuwa jihar Katsina ba, amma cikin iyawan Allah ga shi yau an waye gari mun gansu kwatsam cikin jihar Katsina. Ko mi ciyaman zai iya gaya ma duniya gan wannan mota ta Gurmaɗa ta sauka jihar Katsina yanzu?
To alhamdulillah, musamman duk Gurmaɗin da ka gani nan babu wanda bai taɓa zuwa jihar Katsina ba. Akwai dai wanda da ya zo dare guda aka sace shi aka kai shi wani gari, shi ne ɗaya zan ce shi kuma wanda kake gani ma ni ne reno ne na kusa da Bahagon Ali Kansila. Amma dai yanzu da ya ƙwari kam gashi ya dawo mai ƙari, dama ɗan gida ne. Manu Bala ɗan gida ne. Ga kuma kura ɗaurin rana na Alhaji Nasiru ɗan Jega.
To ciyaman, kwanakin baya mun ɗan ji kayan magana ajo na Bahagon Ali Kansila wanda ya ci damben mashin a jihar Katsina. Shin wannan ajo wace rana ne ka fi dawo da za a yi wannan ajo a jihar Katsina?
To alhamdulillah, ka san shi komi kana naka Allah na nashi. A doka da mun so mu ajan nan gobe, sai aka taso da wancan biki wanda za a yi ma Ali Zuma, to kuma gashi Allah bai yi bikin ba, an ce za a ɗaga. To amma gaskiya in Allah ya so ya yarda, ranar Lahadi mai zuwa banda ta gobe akwai wannan gagarumin ajo da za a yi na Bahagon Ali Kansila ƙarami, wanda zaka ga nan duk yana da nasaba da sun taho ne akan su taya ɗan uwansu murna kuma su kama a raya gida kuma su ɗauko da darajar dambe a jihar Katsina, saboda ɗan uwansu ya samu abin da ya samu wanda zai je taimaki kanshi duba da yadda ya hidima. Kuma iya wannan inda ka gani ba iya ajan nan ne kaɗai da kaga sun zo ba. Daman dai shi ɗan Bahilla ce ya yi alƙawari, ya yi alƙawari.
Ai ciyaman, na so ka bari in zo saboda dukkan su kowa zai yi magana, zan so in ji ta bakin su duka gabaki ɗaya me za su shaida ma duniya, amma yanzu zan fara mika abun magana a wurin Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami shi domin mu ji abin da zai ce ma ɗaukacin al'umma na faɗin duniya gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
To Bahagon Ali Kansila, gashi ka buga dambe a jihar Katsina ta mashin mai caji, kuma cikin iyawan Allah ka samu nasara a wannan gagarumin dambe da aka fafata a jihar Katsina. Shin ko me zaka iya cewa ɗaukacin masoyanka na faɗin duniya?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To sunana Bahago Ali Kansila wanda kowa ya sani. To gaskiya babu abin da zan ce wa masoyana na duniya gaba ɗaya, ina godiya, ina godiya saboda masu yi min addu'o'i. Gaskiya ina godiya, ina jin daɗi sosai. A ƙara kada a bari, dama ita addu'a ita ce makamin mumini. Da sauran mutane na can na Nijar, na dai wata iya duniya waɗanda ban sani ba, to ina gaida su, ina gaida kowa da kowa.
To Bahagon Ali Kansila, gashi an sanya ma ajo a ranar Lahadi wannan ta sama, ko me wace irin goron gayyata zaka miƙa ga sauran 'yan uwanka 'yan dambe da kuma masoyanka na faɗin duniya?
Gaskiya zan ce kan na miƙa goron gayyata, kuma ga wasu sun fara saukowa, mun fara saukowa da wata mota guda, kuma wata mota biyu suna bisa hanya.
Wai iya wannan mota kana ganin bata isa ba, akwai wata sauran mota biyu ma kan hanya?
Mota biyu, dama mota uku ne, to mota guda ta sauka, saura mota biyu.
To kana ganin wannan mota guda kaɗai bata ishi kowa ba, saboda na ga Kudawa da Jamawa sun fara kama jikinsu, ina ga ka ce wata mota na nan zuwa kuma.
A'a, ai har wasu jama'a akwai wanda suna nan tahi, akwai jama'an da su ma suna nan zuwa.
Su ma duk za su zo, za su yi kara.
maka Kudawa akwai su suna nan tahi. Kuma da masoyana na faɗin duniya ina miƙa muku gaisuwa, ina gayyatar ku ku zo ranar Lahadi ta tahi za a yi ajona.
A nan jihar Katsina?
A jihar Katsina, Open Theater.
To masu kallo, kun ji daga bakin shi Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami na Alhaji Nasiru ɗan Jega, shedi maganin Katsinawa. To bari mu miƙa abin magana ga shi Bahagon Bahagon Buma, shi ma mu ji ta bakin shi. Bahagon Bahagon Buma, ga ka yau a jihar Katsina, ko me za ka iya cewa masoyanka na faɗin jihar Katsina da na faɗin duniya baki ɗaya?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai ka ɗaga murya.
Naku wanda kuka fi sani da Bahagon Bahagon Buma, inkiya ba mai yi sai Allah.
Wannan gaskiya
ne. Na zo Katsina cikin ikon Allah, masoya da Allah, addu'ar da dai aka saba a taya mu, in Allah ya yarda za mu kai inda kuke son mu kai insha Allah.
Kuma ranar Lahadi mai dawowa, ba wannan ba, za a yi ajin Bahagon Ali Kansila, kuma mun zo mu taya shi farin ciki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Don in ka gani ga wani naka na zuwa insha Allah, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai, kuma ina wa kowa fatan alkhairi.
To amma Bahagon Buma, na kama jikinka ya ɗan sanyi, duba da an ce akwai su 'yar mage, akwai su Silaka, akwai su Dogon Messi, duk suna nan jihar Katsina. Wani irin alwashi ke gare ka ga?
Haba, ai mu gurmaɗa mu sai dai a yi mu rashin kunya a dambe, ba dambe ba.
Ba damba ba?
Eh.
Wai kana ganin ko da wa?
Ko da baranwa, in Allah ya yarda da yarda Annabi Muhammad.
To masu kallo, kun dai ji shi ma abin da Bahagon Buman ya ce, inda za mu sake mika abin magana ga ɗan Bahagon Umaru, wanda jihar Katsina dama ta daɗe tana son ganin Bahagon Umaru a jihar Katsina, duk da ya zo so ɗaya ranar Juma'a ya zo, kuma Asabar ya juya ya tafi. To yau ga cikin iyawa Allah dai ya ƙara dawowa jihar Katsina. Bari mu mika abin magana da shi domin mu ji ta bakin shi shi ma. Ɗan Bahagon Umaru, ga ka a jihar Katsina, ko me za ka iya cewa ɗaukacin masoyanka na jihar Katsina da faɗin duniya baki ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duk duniya. Ina ma kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Ga mu yau Allah ya kawo mu a jihar Katsina. Mun zo a jihar Katsina, Allah ya kawo mu in Allah ya yarda. Sannan masoyanmu na faɗin duk duniya, muna gayyatar ku buki Bahagon Ali Kansila Lahadi sama, in Allah ya yarda za a yi ajo ne, mun zo taya shi farin ciki. Sannan mu hau gidajenmu Sokoto, nan Katsina, Abuja, Kano, duk muna gayyata ku ajin Bahagon Ali Kansila ɗan ƙarami a nan jihar Katsina.
Gaskiya ne. To Bahagon Umaru, akwai Silaka Bahagon ɗan Najeriya, na ga ya yi ma takakka har jihar Sokoto, yanzu gashi ka zo ka tadda shi gidan shi, yaya kake ganin za ta kaya tsakanin kai da shi?
A haba.
Ko ka riga ka kama jikinka ne?
A haba, ina, ai ya sani. An saba, an saba, an saba.
Shi Silaka ɗin?
Ko ba haka ba?
Yanzu wani alwashi ke gare ka ga 'yan kallo da supporters naka na jihar Katsina?
To mu ba wani alwashi da zan yi, sai dai in ce masoyanmu na faɗin duniya ku taya mu da addu'a akan wasannin da muke suna yi, mun sani, to su ƙara ci gaba insha Allahu, Allah ya ƙara taya mu, mu ma mu to.
Wannan gaskiya ne. To masu kallo, kun ji shi ma abin da Bahagon Umarin ya faɗi, inda za mu sake komawa wurin shi Manu Bala, shi ma mu ji ta bakin shi. Manu, ga ka a jihar Katsina, duba da dai kai dama ba baƙo ba ne ba, ka saba zuwa jihar Katsina, kuma gashi cikin iyawa Allah ka sake dawowa a jihar Katsina. Ko me za ka iya ce ma 'yan kallo na faɗin jihar Katsina kuma da masoyanka na faɗin duniya akan wannan zuwa naka jihar Katsina?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya, to ina ma kowa fata alkhairi, ina ma kowa sallama ta addinin musulunci.
Gaskiya ne.
To in muna gaishe ku sosai.
Sai ka ɗaga murya.
Eh?
Sai ka ɗaga murya. Gaskiya yana ga Manu kamar tsoron Dogon Messi ya hana ka magana, dan na ga jikinka ya ɗan yi sanyi sosai gaskiya.
Awa kai.
Dan na ga Dogon Messi yana ɗaga ma kisa ran nan.
Da me?
Yana ɗaga ma kisa.
Eh to ai ba ai dan dambe ba wanda ba a bugewa. Ko ya ɗaga min kisa, ai mutum na ya ɗaga wa mutum kisa, ko ba haka ba?
To ma ne a cikin hili mun ga Dogon Messi ya fara ɗaga ma kisa, ya ce ya bige ka so huɗu, shin da gaske ne ya bige ka ko dai haɗi ne irin naku na 'yan dambe?
Yawwa, shi ka gano shi ma.
Ai ba na gano shi, ai duniya zaka shaida ma, saboda duniya ke son ta ji, ba wani ke so in ji ba.
Yayi ƙarya ya kai.
Kisa da nawa da nawa ke tsakaninka da Dogon Messi?
A wannan kuma kawai ka bar shi kawai.
A'a. To ya bige ka ɗin kenan.
Eh, ya buge ni.
Ka taɓa bige shi?
A'a, ban taɓa buge shi ba.
Baka taɓa bige shi ba?
Eh, shi kenan yayi wa.
To masu kallo, kun ji shi ma dai abin da Manu Bala ya faɗi, inda za mu sake
Muna nan insha Allah, muna nan in dai ana yau da gobe shi ma zai faru a kan shi, ko ba haka ba? Tunda ba shi kaɗai Allah ke so ba.
Wannan gaskiya ne. Inda za mu miƙa abin magana ga shi shagon sojan Ƙyallu.
Muna gayyata Azowa. Kai, muna gayyata Azo ran Lahadi ta sama.
Abin magana ga bakin shi mai ƙarfin sojan Ƙyallu, shi ma dan mu ji daga bakin shi.
Bari in
Mai ƙarfin sojan Ƙyallu, ga shi ka sake dawowa an ganka a jihar Katsina, ko me za ka iya cewa masoyanka na faɗin duniya, kai ma ga ka yau a jihar Katsina?
Assalamu alaikum masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya, ina wa kowa fatan alkhairi.
Kuma ga mu mun zo gidan mai gida Aminu Nasta, kowa ya sani mai gidana ne, kuma Katsina gidana ce. Dan gaskiya Katsina akwai 'yan damba da yawa.
Wannan gaskiya ne.
Akwai 'yan damba da yawa masu jin haushi na a Katsina gaskiya.
To mai ƙarfin sojan ƙyallu, ga ka a jihar Katsina kuma ga 'yan dambe kudu da gurmaɗa, shin akwai wani alwashi da kake son ka cika a jihar Katsina wanda dama kila ka daɗe kana neman ka cika shi kuma baka cika shi ba sai yanzu ta sake haɗawa a jihar Katsina?
To gaskiya ni a gidan damben ko ina ni ban da wani haushi gaskiya, kawai ni dai ina fatan alkhairi duk inda na sauka. Ga kowa, ba wai ni kaɗai ba kuma ba wai gurmaɗa ba, a kowa ɗan dambe. Dan saboda a kowa ba ka son ka ga ɗan dambe abokin neman ka ya samu matsala. Dan shi kake neman abinci ka kai ma iyayenka.
Wannan gaskiya ne.
Amma in dai faɗuwa ce kowa ya faɗuwa.
Ko da wa.
Ko da baranwa kuma ta haɗu.
To masu kallo, kun ji abin da shi shagon sojan ƙyallin ya ce, inda za mu sake komawa wurin mai gayya mai aiki, wato Alhaji Aminu na ɗan auta, domin mu ji da me ya taho mana a wannan sati. To ciyaman mai gayya mai aiki, ga shi dai a kowane sati dama jihar Katsina ta saba cewa kana sa mata dambabbaki, kuma yau sai muka waye gari mun tashi ma mun ganka da motar gurmaɗa guda. Shin wani irin wasanni ne ka shirya ma jihar Katsina a wannan sati?
To alhamdulillah akwai wasanni. Ka san baka shiga gonan manomi kai noma ka hito ka ce baka ɗauki ko ƙwayar gero ba.
Wannan gaskiya ne.
Lalle ilahin aiki iya aiki za a yi aiki a wannan satin, ba ma iya satin nan ba. Musamman wannan 'yan dambe da ka gansu su ne zangon cibiyar da Najeriya ke so ta gani. To yau ga su Allah ya kawo su jihar Katsina, wanda ba yin mu ba ne, bayi ne na Allah da taimako na Allah, wanda kuma Allah ya ce 'yan jihar Katsina su ma su ga su gane ma idan su irin damben da za a yi, musamman idan ka diba nan kai ka san da gani ka san gwari za ta yi noma. Da gani ka san gwari za ta yi noma.
Wannan gaskiya ne.
A ce ma yau ga ɗan kansila, ga ɗan buma, ga Umar, ga Manu, ga mai ƙarfin ƙyallu.
Mai ƙarfin ƙyallu.
In ka koma in ga dogon Messi, ga silakar ɗan Najeriya, ga bahagon Abban na Bacirawa, ga ɗan Alin ɗan Shago, kai ka san za a yi aiki. In ka dawo gehen kudu ga 'yan mage, ga gwari oɗi ba kaya, bahagon biyu, ga aljanin Sama'ila, ga autan kudawa, kai ka san za a yi aiki.
Gaskiya ne. Ga autan tabbas.
So in Allah ya da muna fata ga 'yan damben nan da za su zo, insha Allahu daga nan har zuwa sati 3 ko sati 2 da za su iya a jihar Katsina, babu lokacin da za su taso wanda ba za mu ƙoƙari mu saka ma kowa kuɗin da zai amfane shi ba, ya je ya tafi ya taimaki kanshi.
Wannan gaskiya ne.
Musamman yadda suka mutunta mu ga wannan lokaci mai albarka mai amfani na damuna suka zo inda muke. To insha Allahu ina kira ga 'yan kallon jihar Katsina, musamman na kudu da arewa da gurmaɗa da Jamus, mun sani Katsina garin karaci.
Gaskiya ne.
Mun sani.
Wannan gaskiya ne.
So da Allah da Annabi yadda yaran nan suka mutunta jihar nan, suka bar noma, suka bar sassabe, suka bar noman su, duk wanda suka zo domin su faranta 'yan kallo. To ni babu abin da nake kira ga 'yan kallo na duniya da na jihar Katsina da masu kisin damben jihar Katsina illa a taimaki wa'annan bayan Allah. Da sauran wa'anda aka samu, duk ɗan damben da kaga ya tsaya gidan damben ka a damuna, wallahi ƙauna ce take tsakanin ka da shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Saboda yana da aikin da zai je na gona, yana da aikin da zai na iyayen shi, yana da kuma wasu abubuwa da zai ci gaban rayuwar shi. Amma musamman muna gode wa 'yan dambe, musamman kamar irin mu ce maka irin su Dogon Messi, su Bahagon Abba, su Ɗan Ali da suke tare da mu, musamman su Bahagon Ali Kansila, wa'anda shekara 3 muke hana su su yi ma iyayensu noma. Sai dai abin da muka tabbatar da abin da muke ɗauka mu ba su ba zai ishe su ba, sai sun haɗa da wahalar su, saboda ƙauna ce da take tsakaninmu da su suke tsayawa su yi mana abin da ya dace. To ina kira ga 'yan kallo, ku sani yau damban nan ku kuke so kuma dan ku muke yi. Sannan kuma aikin gayya ne. Ya kamata duk wanda kaga ya zo ya tsaya a gidanka a damuna, musamman akwai kudawa, in wasu na gida ne wasu baƙi ne.
Tabbas.
Musamman akwai baƙi da suka zo daga wurare, duk ɗan dambe kudu arewa gurmaɗa kaf ɗinsu wanda duk suka tsaya suka ma damba a damuna, duk ɗan damben da ya zo na ma damba a damuna, to samu biro da takarda ka rubuta ka ɗauke shi ɗan uwanka. Saboda kai ma duk hidimar shi in ta tashi ya zama lalle ilaihin wajiban ka shiga.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi aikin da zai baro a gida ba za ka iya bashi abin da zai yi shi ba, sai dai ya tsaya. So da Allah da Annabin mutunta yaran nan yadda suka zo lafiya, kuma muna roƙo Allah ya sa su koma gidajensu lafiya.
Gaskiya ne.
Da rauni da karaya da targaɗe da wani duka wani mugun abu, duk ɗan damben da yake nan jihar ko na duniya gaba ɗaya Allah ya tsare su. Kuma insha Allahu ba za ku yi da na sanin zuwa ba.
Kuma za mu yi tsaye, kuma kowa zai samu iya gwargwadon arzikin shi da Allah zai baki. Babu rada ba za a ce an samu wani da wani kuɗi ba, amma ba za a ce rana duka ba, yau za a ɗebo su, yau za a ɗebo su. Amma in Allah da gobe zan fara buga damba na ₦300,000, wanda cikin baƙin nan su ne za su buga damban nan.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya kai mu jibi zan buga na 300. Duk yadda 'yan kallo suka ba da haɗin kai da gudunmuwa, ni ina roƙo ga Allah a ce dukkan su nan wanda da ya gama sati na biyu uku zai ta gida ya ta da abin da zai iya kallon shi alfahari da jihar Katsina. Kuma muna kira ga masu hannu da shuni.
Yanzu abin tambaya, Ciyaman, na ji ka ce yau gobe za ka sa dambe 300. A yanzu a dambe a jihar Katsina ba wai magana sati sati ba ce ba, kowace rana ka ga dama za ka iya sa kuɗi kenan.
Ai ka sani, kuma su sun sani, ni ba ni zaɓen rana. Rashin jini ba tsaga ba.
Rashin tsaga.
Yadda na ga gidan nan ba, in ma yau na tada gidan nan ba ya cika, wallahi sai ne dan ban kuɗi.
Gaskiya ne.
Babu abin da ya dame ni, in dai ga kayan aiki ni ba ni gaza. Ni 747 ne 24 hours. In dai ina ganin yan kallon nan sama na ihu suna babu hawa, to ni ko ba ni gaza, za a yi aikin.
Wannan gaskiya ne.
To insha Allah ko muna da gagarumin biki, musamman al'umma na duniya, musamman masoya Gurmaɗa. Wannan sako ne ga Alhaji Ya Kash Ankari, sako ne ga Ahmed Makera, sako ne ga Bigi Sakwata abokina, sako ne ga Sarki Mai Nato, sako ne ga Dakta na Gurmaɗa, sako ne ga Sarkin Yamma da duk sauran wani Gurmaɗa mai ruwa da tsaki wanda ban kama sunan shi ba, har alhajin kowa da kowa.
Ahmed Aliyu Makera.
Wannan ajo da za a yi, ina so ƙungiyar Gurmaɗa in dai ta ji daɗi abin da Bahagon Alkansila ya yi, to ta mai gidauniya.
Wannan gaskiya ne.
Mai taro, mai sisi, mai naira, mai kobo, a tara mai gudunmuwa ta zo hannun Alhaji Ya Kashi Ankari. Siraja ɗakin gari kana jina, Alhaji Sani Birnin Kebbi kana jina, musamman shugaban biki. Kuma wannan biki, Alhaji Nasiru Ɗanjega, kai ne shugaban biki, kuma sai ka zo jihar Katsina.
To kusan dama ni abin da zan tambaya in ji, duba da kawai faɗin shi ake yi har yanzu jihar Katsina ba taɓa ganin shi ba. Amma tun da na ji daga bakin ka ka ce sai ya zo.
Bahagon Ali Kansila ya ɗaukaka a jihar Katsina, kuma yana cikin wanda ko hoto za a buga, yadda za ka buga hoton Alimura, ka sa hoton Sani Bahagon Ɗanjuma, ka sa hoton Horo, ka sa hoton Sani Ɗan Kande, ka sa hoton Shagon Mada. To a wannan majigi yadda za ka sa Bahagon Ali Kansila babba, ka sa dogon Messi, haka za ka sa Bahagon Ali Kansila.
Sa Akwai dogon isiya shi ma.
Da dogon Koko Besse wanda ya cike kenafef, yana cikin jigajigai wanda suka ci da wanda ya ci mana gold medal da wanda suka ci mu abubuwa. To tarihin Bahago yana ciki. Kuma musamman ita kanta jihar Katsina a ƙarƙashin Ministry of Sport ya kamata ta taimaki Bahago Ali Kansila, dan shi ya zo ya bada gudunmuwa, ya ce ta gagarumar gasa.
Wannan gaskiya ne.
Wannan gidauniya ni kuma ta rage gare ni wadda za a yi a ɓangaren Sport Council da History and Culture Bureau. Amma dai gudunmuwar Gurmaɗa ga Alhaji Ya Kash Ankari, muna jira mu ga wani irin tanadi kuka yi ma wannan ɗana ku. Insha Allah ranar Lahadi mai zuwa banda ta gobe akwai gagarumin biki wanda ba iya dan ba za a yi ba, za a yi abubuwa na al'adu da dama. Ubangiji Allah sa mu yi lafiya mu tashi lafiya, kuma muna nan tare da 'yan damban nan, kuma za a fara uwar watsi tun daga yau.
Magana zuwa 'yan kallo, zuwa 'yan kallo da wuri kuma fa.
Magana zuwa 'yan kallo da wuri gidan dambe, to shine za a ma dambe dambe ya ishe ka. Dan dambe ya da zai kyarmai ya kwaɓe, idan daga ɗan kallo ba zai zo gidan dambe ya kwaɓe da wuri ba.
Gaskiya ne.
Amma yau in ya zo ƙarfe 5, sanda zai zo ga gidan dambe ya cika, da gudu gudu ya shiga gidan dambe, gobe zai zo ƙarfe 4:30. Kuma duk wanda ya dambe burinsa taro sisi ya samu. Wani ya baka 2,000, wani 500, wani 1,000, wani 10,000, wani 100,000. A wannan gwargwadon arzikin ne za su iya haɗa su ci abincin da suka so, su sa rigar da suke so da takalmin da suke so, in ka biya su biya. To kuma muna ƙara kira ga 'yan kallo, mun san Katsina garin alheri ne, kuma mun san kyautar mu ba kudu ba gurma babu ɓangaranci a duk ɗan damben da ya zauna lahiya da mutane zai samu abin da ya kaso. Kuma ina godiya ga 'yan kallon jihar Katsina, kuma duka ɗan damben da muke da su Allah ya samu yi wasa lahiya mu ƙare ta lahiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da mai gayya mai aiki, wato Alhaji Aminu na ɗan Auta.